Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu bisa kan shahinmu na yanar gizo, YouTube, Facebook da WhatsApp. A yau cikin shirinmu na muhawara ko mu tattauna, za mu gabatar muku da shugabannin harkar 'yan kasuwanni cikin kasuwanci. Mun zaƙulo muku kasuwanci wani mai ɗan haɗari kaɗan wanda mutane da dama suna tsokaci bisa gare shi. Bisa gare shi za mu tattauna. Ni mai gabatar muku da wannan shirin Maryama Alidu tare da
Hamidu Haruna Ibrahim, wanda aka yi sani a cikin jihar Tawa da kewaye, a yi sani na da Mamidu Abega.
Mamidu, yau ga ku kun zo cikin shafinmu na tashar mu Dandalin Taurari TV. A yau za mu tattauna bisa kan harkar sana'o'in ku. Ya sana'a ku take a cikin wannan jihar mu ta Tawa?
To, alhamdulillah, sana'a tamu sana'a ce lalle kamar yadda kuke gayi mai haɗari. Kama haɗarin sana'ar mu ta tayi kashi biyu. Paske wanda a cikin haɗarinta irin mai sai da deuxième main, kama a ce occasion portable, wanda occasion ne, wanda ba sabo ba. Amma mai sai da sabo babu cikin haɗari na komi, paske kama ka sai da mota ne da takardunta. Tunda duk mai sai da portable sabo yana da kwali kenan, dai an kasa yi dai shi wannan ba a samu wani
Babu wani shan kai. Kamar ya sana'ar take a yanzu ga wanga lokaci, ya kuke gudanar da sana'ar ku?
To, lalle muna da tsari sosai fi sabilillahi, saboda ba irin na kama kwanan baya ba da babu jagoranci. Paske duk ta yadda za a yi ta duniya, idan babu shugaba, babu jagoranci, sai kaga abin zai zo ya taɓarɓare, ya sa kowa zai yadda ya ga dama.
Wane wuri da wane wuri ne kuke gudanar da sana'a ku a cikin jihar Tawa ko da'ira, tunda ku ne shugaban gaba ɗaya masu saisuwa kuma masu gyaran salula, ko kuma akwai wata ƙungiya daban da wagga?
To, lalle babu ba, paske lalle ni ne jagora na masu harka cellulaire da masu sai da kayan waya, accessoire wannan na waya da maintenance, gyara. Shine dama ni ne président revendeur de téléphones cellulaires, des accessoires et maintenance. Kenan duka harkan gyara da sayarwa da kayan waya, duka wannan mu ne. Kin tambaye ni wuraren da gare mu. Haka nan ne, muna nan cikin Marché Central Mamido Almu, nan ma muna da wurare da dama a cikin wannan kasuwa. Bloc F, wannan duka mu ne a ciki. Akwai Bloc G, duka mu ne masu harkar wayoyi a ciki. Akwai Bloc H, muna ciki. Akwai Bloc E, duka wannan muna ciki wannan kasuwa Marché Central Mamido Almu. Bayan wannan, in ka tayi STM, wai inda muke da ƙarfi ne STM ma, muna da mutane sosai cikin kasuwar STM da kuma kewayen kasuwa ma. Duka akwai mutanenmu masu harkokin waya.
Idan muka shiga cikin fannin wagga babbar kasuwa ta nan cikin da'irar Tawa, muna ganin akwai wa'ansu wa'anda suke sai da portable ga hannu, bancin wa'anda suke saidawa a cikin vitrori. Ko kuna da masaniya bisa kan wanda ga shigowa, ko kuma wanda duk ya shigo kun san da shi?
To, kin san harka na in an ce wurin sai da portable, za ka samu wuri na wanda muna da tsari. Wani zai zo ya ɗauki portable haka ga hannu yana saidawa. Mafi yawa dai abin da muke samu, sai dai mutum ya kawo yana saidawa. Paske mu dai muna kira da dukkanin mutanenmu, in ka ce sana'a kake so ka yi don ka ji daɗinta, to ya kamata ka zo biro, biro ya baka wuri ka zamna, a san da kai, dokokin da muke nan ga bi na kasuwancinmu dai ya inganta, mu kwatanta masu, mu faɗa ma ga abin da ake yi, ga abin da ba a yi, saboda kasuwanci ya tafi.
Kamar yanzu kuna da iya adadin mutanen da ke sai da salula cikin wannan kasuwannin da duk kun yi magana bisa?
Eh, muna da adadin su, tunda yanzu misali an ce miki ma a cikin Tawa ville ma, dukkanin wani mai sai da portable a ce cikin gari na ciki, cikin ina yake, a'a, duka mutanen muna.
Tunda suna zawa suna yin carte de membre, irin wanga carte gashi. Wanga déjà Eh, suna yi wanga, duk wanda mun kai ma carte mun san da shi.
Sai su yi enregistrer.
In tanke wanda bai yi wanga carte ba, bai da carte wanga de membre, to wannan ba mu san da shi ba.
Ba a san da zaman
Kenan in ka zo yin carte wanga, za mu kwatanta ma dokokinmu ga yadda suke tafiya, ga yadda ake nan ga tafiya a yi mashi.
To cikin wani ƙasashe ne kuke ɗauko saluli ne? Don saboda a nan da cikin jiha, a cikin ƙasar mu ta Nijar ba mu buga portable.
Eh, haka nan dai ne. Shi portable mahi yawa dai a dai mu dai zance Niger ma duka. Mahi yawa muna hitowa daga portable daga Nigeria. Nigeria can ne duk mahi yawa muke so, amma akwai mutanen mu masu shiga Burkina suna samu wayoyi, saboda akwai abin da ma ba a samu shi Nigeria amma ana iya samun shi Burkina, da kuma duk abin da ake samu Burkina kamar Yamai kenan tana kawo shi. Eh, kin ga yadda muke shigo
Ya kama magana salulin nan da suke shigowa kuma sai a ce kuma sun zo da bashi.
To shi kuma wannan wata yarjejeniya ce ta magabata, kama in ce masu hannu da shuri, kamar kamfani. Paske yanzu Nigeria déjà duka da can nan ake taya ana so portable. To yanzu kamfani irin wanda manyan mu wanda ke irin sun Yamai hakan ga masu wanda ke koman da ya suka ga kama ba a sai gare su. To shine aka yi tsari portable in Niger wanda tun can an bugo shi da na Niger ne, na Niger ne zai aiki. In na Nigeria ne, bakin Nigeria ne zai aiki. Kage da yake sun kai kenan daga kamfani na wannan, ba daga gare mu ne ba, kamfani na ke sawa dan command in Nigeria sai Nigeria.
Mutane suna ikirarin cewa a nan ma cikin jihar mu ta Tawa akwai wanda idan nasu ya kulle za su iya kawo shi a wajen ku don a gyara ko kuma a biya bashin nan.
Eh, yana gyaruwa. Déjà shi bashi abu na harka na kamfani. In portable ya shiga bashi, ana sa da ordinateur kama irin su yankin gana kamar su India, su Pakistan, inda dama su ne adda mai yiwa ka wannan ayyuka. Can irin su China, aiki ne aka kama for internet. Ana iya a zo a sa portable, ai su ma masu gyaran nan ga namu kuɗi ne suke sawa, suna iya sa dola su yi canji a tura ma waɗance ne, su ma sai an jira. Yanzu kamar irin ran Juma'a ma wani sa'ali ko ka zo ka kai inda ran Juma'a na ma ko ka sama ba su nan ga aiki mai yawan su da kamar Larabawa na haka. Vendredi ba su aiki. Suna iya tsayawa in an kai portable ko an sa ta ba ta aiki, amma samedi kamar maraicen ibin ga samedi dimanche kamar maraicen kasuwar Tawa ko ran kasuwa irin yau, to ana iya samun ma da kasa in ka yi sa'a wata ta yi awa 3 ma ta buɗe, wata ta yi kwana 2, wata sai ta yi sati, wata sati 2 tana yi.
To mutanen daga gyara shi sun kai adadin kimanin nawa?
Masu wannan aiki?
Masu gyara shi.
Wanda masu wannan gyara, to gaskiya hali yanzu suna da yawa. Lalle suna da yawa masu wannan aiki sosai.
Ba ku san ba kiyasta ba
Adadin su mu ce mutum kaza, gaskiya ba mu kiyasta ba adadin masu gyara ko abu na, saboda suna da yawa, amma muna bisa wannan tsari paske masu wannan aiki na programme in portable ya samu programme ko ya shiga wannan bashi suna da yawa, kuma su suna aiki da hidda code.
adadin su.
To su kan kansu ma yanzu muna nan muna tattauna, muna nazari mu ga ta yaya na kamata mu samu su ma tsari, dan akwai gyara wajen su fi sabilillahi. Paske yau mai hidda code shi gyara ne shi ke yi, ya aza dan dai duk wanda ya zo ya bashi kuɗi, kama akwai haɗari. Paske yanzu wani na iya ɗauke salular gidansu ta ma ya zaka ya kawo ma mai hidda code da ya bashi shika guda yana hidda mai teshi. To yanzu muna sawa bincike bisa akan in mutum ya zo ya kawo hujjojin shi da tabbata portable din nashi na a hidda mishi code.
To a matsayin ku na president, matakan da kun ka gani kamar wani irin matakai kun ka ga sun dace da wannan da yanzu kun yi magana wasu sai su sa cike waya, haka ne, sai a sa cike waya kuma tsadadda, sai a zaka kuma a ga hoto na mutum a sama, kuma duk da haka nan sai a huda mishi code kuma a ɓata ta.
To.
Ba a iya kira ko a diba cikin shi mai gyaran salula ya dan duba ya gani lambar da zai iya kira duk a zo ko da a saye ta ne a saye ta a wurin
kin san Kisan haka nan ne wannan déjà mu yanzu na tare da mu wanda annan cikin kasuwar da muke tare da mu muna ja musu kunne. Wannan muna ja musu kunne in tanke mutu ya zo da waya da ba tashi ba a hidda mai code.
Eh, aka ga hoto ba
A sa a sa bincike a tabbatar da wayar shi na. Kuma da dama mu mun sha amsha wayoyi wanda an zo hidda code mu kere mai waya mu bashi abin shi. Kuma bisa dangance da tsari na kasuwancin mu, saboda yanzu haka ma bai wuce ma sati guda ba ma, su police suna da labarin duka aikin da muke yi, muna yin shi tare da police fi sabilillahi. Dangance da DRPN kamar commissariat central sun sani fi sabilillahi muna ba su gudunmuwa ta dangance da aiki da commune in commissariat ta commune in da commissariat ta commune D, duka muna aiki tare da su.
Duk abun da mun ka gani wanda ba mu yarda da shi ba na dangance da harkar waya, muna kiran su da gaggawa su zo su ɗauki mataki.
Ko da su zo cikin yanayi.
Suna ma zawwa. Kuma dangance da bureau ɗin ga da akwai, sun sani ko su sun sani, fi sabilillah muna kama musu, kuma mu ma suna kama muna, alhamdulillah. Parce que akwai dokar da mun kasa dama dangance, duk da ba ku tambaye ni ba, a na dokokin da mun kasa na dangance da saye da sayarwa. Parce que mun sa doka, in mutum ya zo saida mana portable ba mu san shi ba, ba mu saye. In ba mu san mutum ba, in mutum ya zo ya saida muna portable ba mu san shi ba, wannan doka mun sa ta, ba a saye. Saboda me yasa ba mu saye? Abu guda na za mu yi saye gare shi, ya zamanto yana da carte d'identité ɗin shi, muna da photopièce wannan na machine ta photocopie wannan. In ya zo saida muna yanzu portable ɗin ga ya zo, mu yi ciniki mun shirya, za mu bashi 5000 gare shi, to c'est bon. Yanzu mai gida muna son carte ɗinka mu yi photocopie, bisa carte ɗin nashi mu rubuta email, mu rubuta email ɗin portable. Les deux email duka na portable mu rubuta su, mu sa lamba wayar shi sai mu aje. Parce que akwai appareil da zaka sayi, kisan kai na an kai ma an ka ɗauke shi. Kai kuma baka san da wanda ka sayi portable, ka zo ka aje cikin waya. Kaga shi na kamar receleur kenan, kai da ka sayi abin, akwai wasu da mutane ba su yi ma kamar hukuma, sai kamar irin an ce police, gendarmerie haka, duk wanda wani sai su ga kama suna kyamar su. Parce que sai da mun ka shiga wanga aiki da mun ka gane ai babu ma mutanen kirki kamar sécurité. Parce que duk mai alaka da sécurité kana ƙara wayewa ka gane wani abu. Yau appareil ga na an ka ɗauke an kai kisa, kenan ka sayi shi jika 200, sai ka yi tunanin sabon shi ana sai da shi 220. Sai ka ga ai kai ka sayi shi, kuma ba haka nan ne. Kenan ana son ka kawo wanda ke saida ma shi, saboda shi wanda ya saida ma shi dan kai ka sayi da gaskiya ba shaida ba shi ai ta mutum na an kashe an ka ɗauke portable.
A'a, wai shaida ku ne ku da kun ka saye shi.
Aha, kenan shi dole na dama in dai kasuwanci za ka yi da kyawu, ba ta yi na ka sayi portable ba ka san mutum ba, kuskure na wannan. Wannan shi na farko dai kuskure ne. Na biyu, ba mu sayan portable da mineur, ɗan yaro ɗan ƙarami wanda shekarunsu ba su kai adadin abin gaba. Muna kira dama da mutanen ma, ba ma maganar mu Tawa ba ma, mutanen duka duniya masu harkar waya, masu ji yaren Hausa, su sani ita harkar portable abu na mai hatsari. Yau in tanke mutum na iya kama waya ka sayi. Zan wayar ta ne da yake yanzu duniya ta lalace, akwai kidnapping, akwai kaza, a zaka an ɗauko wayoyin mutane an ka halbe su, an zaka an saida ma an kama ka, kuma kai ka ce kai ai kai ka sai da gaskiya. Kaga kenan dole hukuma za ta yi bincike ta tilasta ka, dole na ga wani ka sayi portable ɗin ka kawo shi.
Haka.
Shine.
To, kun yi zancen hukuma. Ko kaka sana'a ku take gudana dangance da ɗaukowa da shigowa cikin ƙasar mu ta Nijar da hukumomi?
Da hukumomi gaskiya portable abu ta wadda fi sabilillahi idan da wayar kame ka da portable gaskiya sai in ce ka shiga uku.
Takarda ake cira?
Saboda gaskiya ana cire takarda, amma mahi yawa takardar da ake yi kamar da a ce mu yanzu abin da muke son samu hukuma ta yi mana kamar douane su yi mana. Ko kwanan baya zakkuwa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da ya zo mun yi audience da shi na résidence. Abin da muka yi kuka dangance da douane ta tausaya ma 'yan kasuwa. Parce que abin da a ƙalubale mu dai kakin ma har ka gama mu ce duniya mun ɗan yawo bakin gwargwado. Wani abu da muka gani kamar Nijar na kawai ake haka. Yanzu misali zan sayi kaya daga Tawa in ce zan tai da su Agadez. To tashi hankali na. Douane iya gane su tashi cikin ƙasar na. Kenan mu abin da muka so da magabata a sa tsaro bakin boda, bakin iyaka. Yau a tare duk mutumin da ya shigo da abu, a tabbatar da wannan abu gwamnati ta yi amfani da shi, a yi mai takarda ta gaske. Ta gaskiya. Yanzu akwai passabol ma, akwai takardar sai ga ayo passabol daga Yamai zakkuwa Tawa, amma sai ka ga abin ba ta aiki. Saboda su suna kwatanta ai awon da an ka yi ma tun can ba na gaskiya na ba. To mu abin da muka so a tsare.
Su wane na gaskiya, su wane wanda ba?
Aha, kenan ya kamata mu abin da muka so kamar Niger duka yau ya kamata mu matasa na masu kasuwanci. Yau gwamnati ta kama muna da mu tashi. Akwai wani zaka samu premier voyage ɗin shi na iya tona bai san abun gaba. Yanzu ni na ɗauko portable da Nigeria, wallahi ina ta yana ina karanta laƙad ja'akum, sai na huce ke tsamana gwamna ɗaya in ji na ji daɗi. Saboda kamar sai a hankali. Kamar saboda abun da ɗan abin ka, akwai wanda ɗan jari ne ma bai wuce miliyan 2, miliyan 2, ya ɗan zo ɗan kayan cikin ƴan leda, amma wallahi hankalin shi bai kwantawa. Ya fito daga Konni ta Konni dai sai ya wuce ke tsamana gwamna ɗaya hankalin shi ya kwanta. To amma yanzu inda a ce gwamnati ta yi wani abun da in ka ɗauko ɗan salula 10, adadin ɗan portable wanga za ka iya auna shi 3000 ko za ka auna shi kaza, kaga mutane sai su ji sauƙi.
Kenan An san kenan.
an sai Aha, duk yanzu misali in douane duk da douane ya kwamashe ka da kaya, yanzu akwai masu ɗaukowa 'yan tourist tourist, 'yan portable, 'yan farare nan da kike gani, 'yan madaidaitan nan, wadda wata jika 8, jika 7, jika kaza. To akwai sanda wallahi douane zai zakkuwa duka iya kuɗin da ka so ta da Najeriya, wallahi hakan nan zaka biya ta in ka sa abinka.
In kun baka so sai ka
In ka so kuma dole ka bar su. To yanzu in na ɗauko ɗan salula 200, an ce mai yanzu duk da wani ɗa guda in ba da jika biyu biyu, me zai sa ita gudu ita bisa hayya saboda Allah ɗa guda jika 2? Kaga da kasuwanci sai a yi tsari. To abu na wanda mu dai ba mu samu wannan ba. In yanzu da Konni na so waya da cikin Konni, na ce in to in ka tawa, tashi hankali na. In sai waya da tawa in ce zan tsallaka da ita zan tere ta Agadez, tashi hankali na. Da Agadez mutum ya sai waya ya ce zai Arlit da ita, tashi hankali na. To mu abin da muka kira da gwamnati.
Kai ga kira ga gwamnati. Ƙalubalen bakin su wanda kuke samu, wanda kuke fuskanta kenan ta tare da mahukumanta, ta tare da masu saye da saisuwa, ko akwai wasu ƙalubale daban?
To ƙalubale dai gaskiya na farko wanga don shine dai babba wanga na ka ɗauko kayanka da kuɗinka ka so kaya. Yanzu misali ai ina muku hira kamar ƙasashe yanzu amma Nigeria. Yanzu Nigeria ya ce na na so kaya da Kano, duk inda zan biyo migration ɗinsu da wanda suna ke bincike, babu abin da suke buƙata gare ka illa receipt.
Shikenan.
Su kaɗai duk inda cikin Nigeria ne dai in ka so ka to da mi, in dai kana da receipt, to wallahi ka kare ka gani. Kenan ya kamata mu ma Niger hakan na muke so a yi mana. A yi mana kenan, a yi mana shi ne kiran da gare mu, a yi mana sassauta mana. Yau duka ɗan kasuwa, ba ma ikirarin mu masu harkar waya ba, duk ɗan kasuwa ya kamata a yi kaya masu kaza ga yadda balar inda ya kamata a to abu su a shiga a waye ma 'yan kasuwa da kai, abu ya to da sauƙi. Amma shi na ke sawa gashi nan fasakori ya yawa, kuma cikin irin fasakorin nan da aka yi ma shi ke sa mu ana shigo da wasu lalakun kaya saboda rashin hayya da ya kamata a bi ta ƙwarai. Ba kowa na ta gudu, kowa na ta gudu, kowa na tsoro, kowa na tsoron custom douane.
Ɓangaren masu sai da kayan salula ne ko kayan écouteur na chargeur da wasu abubuwa, mun ga 'yan Najeriya da dama suna shigowa cikin da'ira suna saida bisa kan haya, kuma hallau ga kuku cikin kasuwanni daban-daban wanda ku haya kuke biya. Kenan wani irin matakai na kun ka ɗauka dangance da su?
Wannan in kun duba kun gani duka kasuwanci ba mu kaɗai ne ba. Za ka samu yanzu mai sai da tanka ko mai sai da gishiri, za ka gani ga suna irin mutanen nan cikin kura suna yawo lungu-lungu, sako-sako suna abu. Dan shi wata matsala ta 'yan kasuwa duka gaba ɗaya. Paske shi kasuwancin mu waɗannan masu abu dole babu wanda zai ce yana jin daɗi. Tunda kai ka biya impôt, ka biya taxe, ka biya haya, ka biya wuta, amma wani sai shi zo dan kwankwando ne saman kai shina talla. Kaga shi ko nawa an ka sai zai saidawa, bai damu ba. Sai ka samu ma wani ko aure bai da, célibataire ne. Duk wanda an ka sai wannan mun kai ƙara da shugaban da'ira, mun kwatanta mishi, sun ce to za su diba a gani saboda 'yan Nigeria sun kwatanta makwatan mu na duka gida ne. Amma kama shi yanzu abin da muke so dama haka ne, sun ce za su duba su ga wani tsari ya kamata a yi musu saboda akwai kasuwa. Yau muna da kasuwa Marché Central Mamuda Almu, kasuwa ta wadda har yanzu akwai wurare ga sun da dama wanda duk mai buƙatar wuri in dai zai kasuwanci ya zo dai ya yi kasuwanci, akwai wuri.
A wajen ɓangaren ku na 'yan salula.
A wajen ɓangaren mu na 'yan salula, a wajen ɓangaren mu na 'yan salula, a ce yau ma ko mutum 100 sun ka to akwai wurin da za a ba su zauna in dai sun to da sunan su yi kasuwanci akwai.
To a ɓangaren hukuma police da kun ce kuna kawo musu gudunmuwa na cewa ga wa'ansu da wa'ansu abubuwa kuma kuna gane ma juna. To kamar idan naku élément ku cikin mutanen ku suka samu matsala, ya ne ake samu a gyara wannan matsala dangance da yanayin harakar salula? Kamar ya an ka ta sata haka, an ka ɗauka, an ka zo an kame mutunan ku, président, ya kuke ku tai ku gyara watan matsala?
To wannan bisa dangance da mutumin mu yayi laifi, a hali yanzu da babu biro ma, idan mutum yayi haka nan ka tayi ka zo ka ce a faran kana ka gani an ɗauke ma, ka san wajen wanda ya ɗauke ma, da za ka gani police sun to da mota da bindigogi arma an shigo kasuwa an zaka da mutumin na an tai da shi. Amma yanzu gaskiya alhamdulillah mun gode, ba su yi mana haka nan. Idan mutum ya zo ya ce an ɗauke mai portable ɗin shi kuma ya gane shi waje kaza, wajen mai shago, sai ga an kire président ko mataimakin shi. Président, akwai wani wanda ake ce ma wani kaza, to akwai wani ya ce portable na kaza, ko kuma ba su ma gaya musu ce suna son maganin shi. Mu kuma Ba mu ƙasa a gwiwa, a nan za mu tashi mutumin nan da suka ce suna son gani, mu taimake shi, in ɗauke shi bisa moto na mu tai dab da commissariat, mu zo mu ci ga mutumin. Wani abu ma sai mun zo mu ji ga abin da an kai. In akwai abu wanda in mai gyaruwa ne, akwai abin da za mun zo a gyara shi in mai gyaruwa ne, kuma akwai abin da bai gyaruwa, dole sai sun tura wajen procureur, shi ma yayi aikin shi. Eh, kin ga yadda lamarin yake.
To, wani kira za ka yi musu su abokan aikin ku police?
A'a, ai mu duka ba ma police na kaɗai ba, duka le gendarmerie duka suna kama mana, police suna kama mu, saboda aikin mu dai mai yawa gendarmerie da police da su ne muke aiki fi sabilillah na harka.
Ma ana kai.
Da gendarmerie sosai ma ana kai. Ai kama ni sai kiran da zai yi ma, kama akwai wani abu da yan gari kamar ke ɗauka sécurité, surtout ma a ce police, sai ka ga yan gari na ɗauka ai police kaza ne, police kaza ne, amma ba haka nan ne ba. Yau sai da mun ka zo muna aiki tare da su mun ka gane, amma mutanen kirki na, mutane na masu son zaman lahiya, masu son kamar yau kama a ce gari babu iko, dole ne za kowa zai yi wanda ya ga dama. In tanke iko nan na ɗaya zai sa a ji tsoron shi, a ka dukiyar ka da da cikin aljihu, wani ya ga zai ta haɗuwa, in ma ya dai ce ma wani gyara kuɗin ka, to wani ya ga abin ka zai faɗa iya sai haƙi ba ya sauke ma bai ce mi za a yi. To ka gani kamar suna aiki, masha Allah, bakin gwargwado, sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri. Dangance da shi kasuwanci, abu ne wanda in mutum mun ka saida mai portable, mu in mun saida mai ita, muna ba shi reçu, mu rubuta mai reçu da kuɗin waya da markaɗin waya ya tai. Kenan yanzu wayar tan irin wayar da bata da kwali, kenan yanzu gobe in ya zo sai da portable ɗin nan a cikin kasuwa ma, da an diba ana gane kai wagga waya ta muta saboda reçu wani ta, saboda shagunan da gare mu, kin san na yi muku bayanin shaguna da kowane muna da F, muna da G, muna da H, muna da E. Kowane shago na marché central yana da numéro in shi na saman shagon shi. Parce que yanzu bisa reçu mu, in mun ka baka reçu ta mu, numéro in shagon ka shi na duka sai mun rubuta shi duka duka, sai ma mun cika ma reçu nan ya cika. Dan mi? Dan mu gane reçu in mu ta wajen wane ta. Kenan in portable an ka saida ta kai ɗan gari ya to saida ta, da ya to wannan portable ma ba ta da shakka da a saye ta, saboda an san ai portable wane na saida ma wane ita lokaci kaza, kuma ga kuɗi kaza.
Masu zuwa ƙauye kan salula.
To su kuma masu zuwa ƙauye, kamar muna kira da su, akwai mutanenmu da annan cikin Tawa suna taya irin su Ba da Gishiri, irin su Gidan Iddar, irin su dai ƙauyuka dai biraji na tashi wanga na abin ga suna da dama, suna taya suna saye, wasu a Walla, wasu Taza, wasu ina suna da dama. Su kuma abin da muka so gare su su gane, kasuwanci ya kamata a yi mishi tsari. Su ma kansu masu sayan portable ɗin nan wanda ke zauwa na daji su kawo su aji, mutanenmu na birni suna zuwa suna sayowa, ana dawo da su birni. Su ma muna kira gare su, idan portable za su sayanta, su san ga wa sun kaso portable, su tabbatar da portable ta gari ta inganta, ba portable ta kawai na ga ta yi min na yarda da mutum in sayi ba, saboda yanzu mutum da adam ba a yarda
na. Zawa daga Libya kuma ya faɗo ƙauye kuma yana son kuɗi. Yanzu sai ya zo wajen wani daga saida salula a cikin ƙauye da ya saida mishi, shi ma iya zo birni ya kawo.
Ya kawo shi wannan. Yanzu misali mutumin da ya zo da portable daga Libi, ai ita portable wata abu ce wanda ana gane ma. Yanzu portable in dai ba a shaye shi ba ma, in daga wani ƙasa aka fito da ita, kana gane kenan. Da kaga mutum ya ce daga Libi ya zo, kana ganewa awo portable in ga daga Libi ne zo da shi. Wani ma waje WhatsApp ɗin shi ma zaka ganewa ma, kana gane wani WhatsApp ɗin Libi ma iya zo ma yana daɗewa ma da shi na shi aiki. Ba ma na Nijar ba ma, sai daga baya na ma can in numéro ɗin shi ya samu matsala, daga baya ya sake ya koma na Nijar. Kuma kiran da muka yi dangance da mutum ya zo da wani portable ya ce daga wani gari, akwai bincike, kana ganewa. Tunda yau mutum bai yi a ce ya zo sai da babu témoin, babu wanda ya san shi. A ce ɗan gari, kamar yanzu ni a ce yanzu gashi na shiga Konni, ai kin gani Tawa ne nake. Amma in na tafi Konni ma ina da mutane témoin, abokan sana'a ta, tunda ɗan kasuwa na, wanda sun iya min témoin kuma 'yan gari ne, kuma a yarda da su. A kaddarta na tafi Ba da Gishiri, na zo zan sai da wani abu, ko ma bai shahi harkar portable ba, ina da mutanen da na sani wanda za su iya su yi min témoin, a yarda da ni, a tabbatar da abin nan nawa ne. Su kiran da muka yi da su yanzu mutanen nan wanda ke kawo abu, har mutanen mu, in ka tafi za ka sayan portable, ka yi alama, in ma babu reçu dai shi na mai muhimmanci. Ka sayi reçu, ka yi ma mutum reçu, wane kai ka saida min, in ma saida ma yayi ma, wane kai ka saida min portable ɗin, ga kaza, ga kaza, ga date, ga komi. Kenan ka rubuta bisa, akwai decal na reçu wannan. Decal ɗin nan shi na ko an ce ai portable ɗin ga wani an ce kai ka saida shi, akwai abin da za a yi an kai wajen wata 3, wata 4, wata 6, portable kin ta taso. Kaga kai daga wannan wasu ɗano ka saida.
Amma yau in akwai decal ɗin nan na reçu, kana gane ai wani na saido mai ta lokaci kaza. Kenan ka kira shi tunda déjà du ya ka sa Bisa reçu ma sai mun sa numéro ɗin téléphone.
Akwai lamba.
Ka gani kenan ga lambar téléphone kuma da marque ɗin portable da date lokacin da an ka saida shi. Kenan kun ga abu na wanda reçu nan tana da amfani, tana da muhimmanci sosai.
Wane tallafi kuke kawo ma jiha?
Muna kawo tallafi sosai da dama ma, tunda yanzu kin kai lissafi bisa dangance da ma jiha duka, dangance da mu ma a ce syndicat mu ma, duk wani abu da za a yi na jiha ba a bar mu a baya ba. Déjà kama in ce muku AD na mairie, duk sun kai kira ana wani taro na jiha wanda ya shahi salubrité na shara, wanda ya shahi dai wani ake tarbo ne mine, duka muna shiga mu zo mu yi tare da mu a ta yi, ba a bar mu a baya.
Wani kira gare ku na ƙarshe dangance da su masu gudanar da irin sana'a ku ko kuma masu saye da kawowa bisa kan ɓannin sana'a ku?
To, mu bisa da sana'ar mu, abin da muka so mu muka kira ga jama'a duka masu yin sana'ar mu. Déjà abu biyu ne, kasuwancin mu kasuwanci na mai haɗari. Kasuwa ta wadda na dai farko ba mu so ka sayi portable ba ka san da wanda ka sayi ta ba, saboda wannan shine abu na koma baya. Na biyu, ba a sayan portable da yaro. Na uku, mutanenmu da kasuwanci akwai wanda ya san appareil kama yana da matsala ya saida ma client su koma a yi ta rikici. Kuma in tanki ya sa appareil nashi na da matsala. Muna kullum muna waye musu kawuna, duk abin da za ka yi, ka yi tsakani da Allah, Allah sai ya kama ma.
To, President, mun gode da irin yadda kun ka karɓi kiran mu kuma kuka zo cikin shirinmu na Mu Tattauna na muhawarar mu da kowace ranar Lahadi da muke gabatarwa. A nan muka zo ƙarshen wannan shirin da muka gabatar muku da shi, sai mu ce da ku Allah ya sa kiraye-kirayen da President ya yi, masu kallon mu da saurare sun gamsu da shi kuma za su amfani da shi, musamman ma waɗanda suke saye da saisuwa. Ku zo takamaimai wajen magabatanku, cewa da President, don ku yi carte kin membre, kuma ku san kuna da reçu kin nan, in ma a wurinsu ake ciro shi, kowa ya zai yana da reçu kin shi don kiyaye tsaro. Don akwai ƙalubale sosai cikin wannan yanayin tahiyar saye da saisuwa na salula.
Gaskiya.
A duka-duka nan muka zo ƙarshen wannan shirin, sai a wani mako insha Allah ku gani da wanda za mu gayyato muku a bisa kan shirinmu.